Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin sannan wani sabon bidiyo daga tashar Alewa Technology. So kamar yadda muka yi bayani a last video mu na cewa za mu kawo bidiyo yadda ake haɗa application na Android. So insha Allah yau za mu fara gudanar da wa'innan darasussukan na application insha Allah. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyo, idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi a duk lokacin da muka ɗora kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye.
Yawwa, to da fari dole ne kowa zai mallaki email, wato email, normal email dai. Idan kana da shi za ka iya amfani da shi, idan baka da shi kuma to dole sai ka buɗe. Bayan ka buɗe email, sai ka shigo filin Chrome browser ka kamar haka, ka zo filin searching, sai ka rubuta www.andromo.com. Ok, so bayan ka rubuta kamar haka, zai buɗe maka wannan pejin kamar yadda kuke gani. Ok, so bayan ya buɗe wannan pejin kamar haka, daga can sama za ku ga filin zane-zane guda uku. So bari in ɗan yi alama arrow a gurin wannan gurin. So kai tsaye sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, a matsayinka na sabon farawa akwai buƙatan kai register, sign up kenan, sai kai sign up a nan gurin. So bayan ka danna akan sign up kamar haka, sai ka ɗan jira shi ya buɗe ma. So bayan ya buɗe maka, zai kai ka da inda za ka yi sign up ɗin. Bayan ka yi sign up, kai tsaye ni na riga da na register ne, shi yasa ba zai yiwu na ƙara yi ba. Ok, so bayan ka yi sign up, kai tsaye zai kawo ka wannan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi nan, za ku ga daga nan inda aka rubuta create new project ɗin nan. Daga nan gashi nan create new project. So a kai za mu fara haɗa application. Za ka danna kamar haka. So kai tsaye za ka rubuta sunan application ɗin da za ka haɗa. So mu za mu haɗa application ne na hoto, application na photo gallery. So bari mu rubuta sunan application ɗin yanzu. So kamar yadda kuke gani, Botoromi, sai in sa create. Ok, so bayan na saka sunan application, zai kawo ni wannan gurin. So bayan ya kawo ni wannan gurin, zan zaɓi nan daga can sama inda aka rubuta components ɗin nan, gashi nan. So bayan na danna kamar haka, zai buɗe min wannan fiska. So kai tsaye ba zan zaɓi ko ina ba sai layi na uku, wato inda aka rubuta media. Zan danna kamar haka. Bayan na danna, sai na gangara ƙasa. So daga nan za ku ga inda aka rubuta photo gallery, gashi nan wannan. So shi zan zaɓa. Ok, so bayan na zaɓe shi kamar haka, so zai kawo ni wannan gurin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda ake haɗa photo gallery application. So zan cire wannan photo gallery ɗin. Misali, sai in sa Botoromi, filin subtitle ɗin nan kuma sai in sa photos, Botoromi photos. Ok, so bayan na sa kamar haka, sai na gangara enable search bar, zan danna akan shi kamar haka, in sa mai wannan tick ɗin. Search tags ba zan sa komai ba. Show button navigation bar, danna mai haka. Ok, so bayan na gama wayannan settings ɗin, daga nan idan ka lura za ku ga filin alaman gashi nan wannan abun style ɗin nan, zan danna akan shi kamar haka. So bayan na danna, ga nan navigation drawer appearance, akwai kuma app bar appearance. So zan danna akan app ɗin nan. So bayan na danna, zan zaɓi use app background image, zan ce eh. To bayan na ce zan sa image background, to daga nan filin browse image zai shiga, zai kai ni gallery. So bayan ya kai ni gallery kamar haka, zan zaɓi hoton da zan saka. Ok, yanzu misali mu ce na ɗauki wannan hoton. So kai sai za ku ga hoton zai hau. Yawwa, to hoton ya riga da ya hau, shine wannan. Ok, to sai kuma dashboard appearance. Dashboard appearance wannan ba ruwa na ma da shi, za mu bar shi a haka. Ok, to yanzu saura zan je na saka hotunan da nake so na saka ɗin. So daga can gefe za ku ga inda aka rubuta, inda aka yi alaman settings. Daga nan gashi nan.
Wannan gurin. Ok, so zan danna a kan shi. So bayan na danna a kan shi, zai buɗe min wannan fiskan. Daga nan za ku ga inda aka yi alaman, gashi nan, nan ɗin nan. To zai shiga domin na je na kwaso hotunan da zan saka. Ok, to yanzu tunda misali muke yi, bari zan yi misali da hotuna guda 16 kawai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Amma kai in ka zo za ka iya saka adadin yawan hotuna da kake da buƙata ka saka. Ok. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga da ma ya hau. Gashi nan yana ɗan yin searching, ga sunan hotunan su ne wa'innan, sun riga da sun hau. To idan na haura kaɗan ma za ku iya ganin hotunan, ga su nan. Ga su nan. Idan kana so za ka yi arranging nasu, misali wannan na farkon kana son ya koma ƙarshe, na ƙarshe ya koma tsakiya, da dai sauran arranging, za ka iya sassaita su normal, baka da matsala. To saura inda zan je na saka icon photo, hoton icon. To shi kuma zan danna nan ne inda aka rubuta settings ɗin nan. So bayan na danna akan settings kamar haka, yanzu wannan dai muna nuna muku ne, misali muna ɗan nunnuna muku ne sama sama yadda ake haɗa application. Amma da zarar mutum ya shigo nan, na tabbata zai, idan ya nitsu sosai, ya kwantar da hankali, zai kokkoyi abubuwa da dama, zai fahimci wasu abubuwan da yawa. Ok, so kamar yadda kuke gani, icon Android, to sai na zaɓi icon Android ɗin, gashi nan. To daga nan zan suka ce browse image, sai na danna a kai, zai kai ni gallery. To yanzu hoton da zan zaɓa na yanzu shine zai zama a matsayin hoton application ɗina kenan. Ok. So yanzu bari na zaɓi wannan hoton. To za ku ga zai canja daga sama. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga nan hoton application ɗin nawa shine wannan. So shine wanda na saka. So yanzu misali saura me mu ce na gama haɗa wannan application ɗin, tunda in ya so zuwa nan gaba za mu ƙara yin bidiyo da yadda za a gyaggyara wasu abubuwa, amma wannan bidiyon farko ne. So bayan ka gama saita duk wani abu da za ka saita, daga can sama za ga alaman settings, gashi nan wannan gurin. To sai ka danna a kai. So kana danna a kai kamar haka, zai tambaye ka za ka yi saving, sai ka ce save. So bayan ka danna save, sai ka ɗan dawo daga nan gefe, daga can za ga inda aka rubuta build, gashi nan. So sai ka danna a kai. Kana danna akan build kamar haka, zai buɗe maka wannan fiskan. To ga zaɓi nan guda biyu, akwai build unlimited app, akwai kuma build limited app. To kamar yadda kuke gani, to za ka zaɓi wannan build limited app ɗin nan. So domin shi wannan ɗayan dole sai mutum ya subscription, ya biya kuɗi tukunna. To yanzu mu tunda na free muke yi, za mu danna nan. So kamar yadda kuke gani, daga nan gurin idan kuka lura za ku ga yana jujjuyawa da nan da kuma nan, za ku ga yana jujjuyawa. To sai mu ɗan jira shi kaɗan, yana building mana application ɗin ne. Bayan ya kammala, za ku ga gurin ya tsaya, sannan kuma ya nuna mana filin downloading, tunda gashi nan ya ce "Your app link will appear here." To mu ɗan jira shi kaɗan ya yi appearing ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama. Daga nan ya nuna mana "Download your app" daga nan gurin. To kai tsaye zan danna a kai domin na yi downloading na wannan application ɗin. Ok, bayan na danna, sai in danna download anyway. Ok, so yanzu haka application ɗin namu ya fara yin downloading. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a sama yana downloading. So bari mu ɗan jira ya kammala downloading, tunda ba wani jimawa zai yi ba. Ya gama downloading yanzu, kai sai zan danna shi domin na yi installing. So bayan ka yi downloading na wannan application ɗin, normally za ka same shi ne a folder download ɗinka. So yanzu zan installing. Kamar yadda kuke gani, ga can icon na application ɗin namu, sannan kuma ga sunan da muka sa mai, Botoromi. So bayan ya gama installing, za mu ce open. Ok, so kamar yadda kuke gani, bari mu fita. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan a sama. Wannan shine application ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na buɗe. So wannan shine cikin hotunan ɗin. So wannan gurin da kuke gani ana iya sa mai hoto, filin dashboard ɗin nan. Sannan shi ma kanshi wannan ana iya sa mai hoto. So ba mu sa ba ne tunda muna ɗan yin sauri, sannan kuma bidiyon farko ne. Insha Allah dai ana ɗan ganewa kaɗan kaɗan, za mu zo mu yi bayanin sauran. So yanzu idan ka buɗe wannan folder kamar haka, za ku ga ganan hotuna kamar Wanda kuke gani, ga su nan. So da za mu buɗe, za ku ga gashi nan mun riga da mun haɗa application ɗinmu na hotuna. To za ka iya saka duk iya yawan adadin hoto da kake son ka saka. Sannan kuma misali daga nan filin share ɗin nan, idan kana so za ka iya tura wa mutum hoton ta Bluetooth ko kuma ta Xender ko kuma dai ta wani gurin na daban. Sannan kuma za ka iya ka saka hoton a matsayin wallpaper. Yanzu kamar nan sai ka danna filin wallpaper kamar haka, sai ka saita shi. So kamar haka yanzu sai ka danna. So bari na saka shi a home screen. So kai sai hoton ya riga da a wallpaper na kamar da kuke gani, amma ya buɗu da yawa. So normal ne, in kana so za ka iya saita shi a wallpaper ka. Yawa, da fatan kun fahimci abin da muka koyar, da fatan kuma kun ji daɗin wannan bidiyon. So ku kasance da mu akan wannan tasha tamu mai albarka, Arewa Technology, sai zuwa nan gaba za mu kawo bidiyo na biyu insha Allah. Wannan shine bidiyo na farko a darasinmu na koyar da application. So kamar yadda kuke gani, za mu zo mu nunnuna muku yadda ake saita sauran abubuwan insha Allah. Ok, so na gode, kar ka manta ka danna mun subscribe ɗin, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne kaɗai za ka riƙa samun duk wani sabon bidiyo a duk lokacin da na ɗora, kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Ok, so na gode, sai mu haɗu da ku.